An gyara mana Allah.
Ba flagging of campaign ba. So an buɗe office ne, commissioning of Jos North Local Government Office. An buɗe office ne, official commissioning na office.
Na Kwankwasiya, not even na NNPP.
Na Kwankwasiya.
Na Kwankwasiya.
Wannan ya yi daidai.
Allah ya taimaka.
So
Dan
Allah mu je waje duka mu da Allah, ayi haƙuri, duka mu na fitowa. A je waje duka da Allah. A je waje.
Dan Allah, a je waje dan Allah.
Dan Allah mu je waje, ayi haƙuri.
A yi haƙuri.
Dan Allah mu je waje, ayi haƙuri mana. Mu je waje, mu je waje dan Allah.
A yi haƙuri dan Allah.
Salim. Dan Allah a je waje, please.
Mu je waje.
Mu je waje dan Allah, please.
Mu je waje.
Mu je.
Faɗa kuma Allah ya tabbatar mana.
Na ga Samson ce ai.
Muna godiya da wannan amsa kira da aka yi mana, aka zo daga dukkanin ƙungiyoyi waɗanda suka nuna goyon bayansu ga wannan tafiya ta Kwankwasiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Speaker ta gashi.
Kasance an fito an zaga wannan gari namu na Jos don nuna cewar mu jama'a ce wacce take neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da muka sanar
da jami'an tsaro da gwamnati lallai mun shirya tsaf domin
a zo a shaida buɗe wannan ofis a cikin garin Jos don tafiyar nan ta Kwankwasiya da jagorancin ƙasa, Madugu
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu jagorancin wannan ƙasa da Muna kira da babban murya yadda aka fito.
Kai, kan ku yaga mana.
Goyon baya ya kasance ko da yaushe muna goyon bayan zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gane garin nan ba sa
Gaise ne abu.
Ana gaise na gyara.
Gaise na gyarawa.
Da jama'a da suke unguwanni, lungu da sako, lallai a ba da haɗin kai domin wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya da jagorancin mai girma shugaban ƙasar gobe, da ikon Allah za mu dawo da zaman lafiya mai dorewa ba a jihar Plateau ba ma, har ƙasa baki ɗaya. Da haka muna godiya wannan goyon baya da amsa kira da aka yi mana.
Ya ɗauke. Daga nan ne fa.
Na Kwankwasiyya. Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu kira ƙungiyoyi goma goma su zo domin su samu shaida da amincewa da wannan tafiya mai daraja. Don haka a saurara da kyau domin kiran ƙungiyoyi, don kar a kira sunan ƙungiyar wasu ba su ji ba. Za mu kira sunayen ƙungiyoyi daki daki, goma goma za a hauro da mu a cikin certificate ɗin. Muna fata yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin.
A je a ci gaba da wannan kafa tamu mai kyau domin samun ƙasa lafiyayya mai
Muna nan ba za mu daina ba. Muna nan ba za mu daina ba.
Kwankwasiyya!
Mutane! Mu shiga! Mutane! Mu shiga! Yau na ci abinci ba, yau na ci abinci.
A madadin shugaban taro, Honorable Abdulrahman Muhammad Mai Kadama, shugaban Kwankwasiyya na jihar Plateau, a daidai wannan guri za mu miƙa abin magana domin ya jinjina ma jama'ar jihar Plateau yadda suka amsa wannan kira da ya yi.
Kan ya kawo.
Bari mu ba
Kwankwasiyya!
NNPP!
Nigeria! New Nigeria!
New Nigeria! Amana! Sai Kwankwaso! Sai Kwankwaso! Sai Kwankwaso! Sai Sana! Sai Sana!
Sai Sana! Sai Sana! Sai Sana!
Ba ma ji ne ba. Ba ma ji ne ba.
One, two. One, two. One, two.
Za ta tafi?
Jefa mai, jefa mai, jefa mai.
A kaɗan yi baya sai in miƙo ma.
Jefa mai. Ibrahim, gwada mu gani.
Sure. Kamar yadda nake bayani, sako daga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, musamman mata da matasa na wannan jiha ta Filato.
Muna so mu sanar muku da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana sane da ku, kuma da ikon Allah irin tsarin da ya yi a jihar Kano, irin wannan tsarukan za a zo a yi a ƙasa da baki ɗaya. Za a tallafa wa mata da matasa da marasa ƙarfi. Kamar yadda muka sani, a yau a wannan rana mun kirawo ƙungiyoyi, kusan ƙungiyoyi sama da guda 150 a wannan jiha ta Filato. Ina so in sanar muku da cewa saƙon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gaya mana cewa kowace ƙungiya yana sanar da ita, kuma in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu nasara, da jihar Filato da Najeriya gabaki ɗaya, za a zo a yi tsare-tsare wajen tallafa wa ƙungiyoyin maza da mata na wannan jiha da ikon Allah. Sannan abu na biyu,